Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu, barkamu da warhaka. To, ina mai sanar da ku cewar mun yi sababbin kayan mata na kankaro mutunci, mun yi sababbin kayan mata na mallaka, mun yi sababbin kayan mata na ƙarin ni'ima. Nan ba da jimawa kuma za mu muku tallan su. Sai dai zan buɗe WhatsApp group na iya tallan kaya kawai, wanda zan dinga ajiye link ɗin ga masu ra'ayin bi sai su bi mu a ta nan. Don ina son koma tallana kawai a WhatsApp. In Allah yarda nan ba da jimawa ba zan sauke muku link ɗin. In ya so sai in dinga tallata muku dukkanin product ina a can. Ba ba zan dinga tallata akan YouTube ba, amma dai tallan da cikakken bayani sai ya fi akan WhatsApp. Sai kun ji ni.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Fahad, kashi na 9.
Ina zuwa ma tukunna. Wai na ce ba? Kina sanin da damuna ta yi nisa ko? Shin kin sai turaren wutanki wanda zaki riƙa kamsasa ɗakin ki? Ko kina nan kin bari sai damuna ta daɗa ƙarfi, damshi yayi yawa, ruma ta zo ta sa wa ɗakin ki wari, ya zama baki da ikon shaƙan numfashi bale mai gida. To, muna da turaren wuta mai ƙamshi, mai daɗi, 24 hours, wanda yake kama ɗaki kuma ya kori dukkanin wani danshi, ya kori duk wani warin ruma. Haka zalika zaki iya saka shi a cikin kayanki domin ki ƙamsasa suturarki. A zo a sai turaren wuta saboda yanzu ne lokacin da aka fi buƙatarsa. Mun gode.
Ta dafe kanta da hannu biyu, sai kuma ta ji kamar Farhan ta kira sunanta a hankali kafin waya ta katse. Sai yanzu ne dai murya take shigowa kanta. Ta sake kira, ta kira har lokacin dai ba amsa ba. Ya Rabbi, ba za ta ce ga yadda sakonnin agogo suka dinga wucewa ba. Ta ɗaga kai a karo na barkatai ta ga ƙarfe 11 na dare. Zuwa yanzu ta san su Umma sun daɗe da bacci. Don haka hukuncin da ta yanke a zuciyarta kawai ta bi. Ta zura hijabi da takalma ta jawo ƙofar ɗakinsa ta rufe, sannan ta ɗauko ATM ɗinta. Don ba ta ma da ko sisi cash, sai canjin ₦50 ɗin da mai Napep ya bata ɗazu. Cikin sanda ta samu kullun da yake spare wanda a wajensu yake, ta buɗe gida, ta fita, sannan ta sake saka ta rufe. Duk ƙafa ta ɗauke, shaguna a rufe, sai da ta yi tafiya mai nisa kafin ta hango wani shago da ke buɗe na shayi da indomi. Dan ga maza nan zaune suna hira, wasu na cin indomin, wasu na shan shayi da biredi. Shi kuma mai shagon sai faman dafa yake yana saukewa. Da sallama ta isa wajen, wasu daga ciki suka amsa. Dan Allah cash nake so. Ta ɗaga ATM ɗin. Nawa kike so, Hajiya? Ya tambaya yana miƙa hannu. Ta ba shi ATM ɗin ta buƙaci 2,000. Ya karɓa ya zira a mashin ɗin ya miƙo ta saka pin, ya cire ya bata. Ta yi masa godiya ta juya da sauri ta tafi. Bata sha wahala samun mashin ba, tunda har lokacin akwai sauran mutane a kan titi. Adires ɗin wajen salon ɗin ta faɗa aka kai ta, da sauri ta sallame shi ta shiga. Mata biyu ta gani, ɗaya da gyale ta yafa, ɗayar kuma da hijab. Da alamu sun tashi ne suna shirin tafiya gida. Suka gaisa, mai gyalen ta ce, ba dai kwalliya kika zo ba, don mun tashi gaskiya. Ba kwalliya za a mun ba, ina tambayar wata ne ko ta zo kwalliya wajen nan? Ta kwatanta masa kamanninta da lokacin da ta zo ɗin, har ma da sunanta. Babban mai sanye da hijabi ta yi dariya tana kallon ɗayar. Wacce ta ce sai kin mata hoto kala 10 fa. Suka yi dariya su duka kafin ta ce ƙwarai kam na mata makeup. Ba zan iya tana ƙarfe nawa ta bar nan ba, amma 9 ta ɗan wuce gaskiya. Godiya ta yi masa a ƙaƙauce ta juya da hanzari ta fita. Wani mai mashin ɗin ta tara, da ta faɗi inda zai kai ta ya burga mashin ɗinsa ya gaba, wai ba zai iya zuwa wajen a wannan lokacin ba. Kusan mashin uku ta tsaida, daga ta faɗa masa sunan unguwa sai su kama gabansu. Saboda ta yi nisa kuma ba a cikin gari ba ne. Da kyar ta samu wanda zai kai ta, ya ce sai dai ta ba da 1,500. A haka ta hau, in dai ta ga Farha shi kenan. Location ɗin da ta tura mata dai gashi ta zo, amma sai ta rasa ta ina ma za ta shiga. Babu wani waje ɗaya da ya kama da ana wani fati. A area ta dinga zirga-zirga, can sai ta ga wata mota ta fito daga cikin gate, sai kuma wasu mata su uku su ma sun ci ado, mai nuna koma daga ina suke fati za su je ko suka dawo. Amma kuma wajen gate ɗin da suka fito bai nuna ana wani abu ba. Sai dai in zuwa za su yi. Tana dai tsaye a wajen wasu suka kuma fitowa da mota. Sai kawai kai tsaye ta tura gate ɗin ta shiga. Sai dai tun bata gama tantance wajen ne ko a'a ba, security suka watso ta waje. A sannan ne kuma ta tabbatar wajen ne, amma ba ta da halin shiga. Wayar ta ɗaga da nufin ta sake kiran layin Farha, ta ga babu network sosai. Da haka ta matsa gaba sosai har sai da ya dawo ɗin. Ta kira, wayar ta shiga amma ba a ɗaga ba.
Ta ƙara kira sai ta ji an ɗaga. Bakinta har rawa yake ta kira sunanta. Ya Laila. Ta ji muryar Farha can ƙasa. Na'am, kina ina? Ki dawo gida. Ta ji wayar ta katse. Ta sake kira kuma a kashe. Amma dai ta ji kaso 50 na cikin ruɗan da ta shiga ya yaye. In har ta ce ta dawo gida, kenan tana gida. Da sauri ta mai da wayarta ta jika. Sai kuma tunanin yadda za ta yi ta samu abin hawa, gashi 500 ta rage mata. Ba kuma inda za ta samu mai POS balle ta cire wasu kuɗin. Hayaniyar da ta ji ana yi a gaba kaɗan ya sa ta ɗaga idanunta wajen. Sai ta ga kamar Fahad. Ta sake matsawa, a nan take jiyo abin da ke faruwa. Ba ta yi mamakin ganinsa a wajen ba tunda ta san su ne Fati. Amma ƙwaya? Tana tsaka da wannan tunanin ta ga ya ruga sun biyo shi. Yana zuwa kan kwana da take tsaye ba tare da wani dogon nazari ba, ta finciko shi suka laɓe a bayan ginin kamar wasu ƙadangaru. Da kuma toshe bakinsa da yake shirin yin magana har sai da 'yan sandan suka wuce. A nan ta rasa ya za ta yi da shi. Wani tunani ya zo mata, kawai ta zaro wayarsa da ke aljihun wandonsa na baya. Ta yi mamakin samun wayar ba ta da faɗi yadda ta ga aljihun da girma. Ta haska sikirin ɗin a fuskarsa ta buɗe wayar. Khalid ta gani a last dial, don haka shi ta danna a kira. Hello, har kun gama? Ya faɗi yana ɗaga kira. Ba shi ba ne. Ina FJ ɗin? Yadda wayar ye? A'a, gashi nan. Ko za ka zo ka ɗauke shi please? Shiru ta ji yayi. Ta zaci zai ci gaba da jero mata tambayoyi ne, sai ya ce kuna ina? Ta faɗa mishi. Ba fi minti 30 ba kuwa ya ƙaraso. Ya kalle ta sama da ƙasa, ita ma ta san kallon wannan daga ina yake mata. Dan dai ba zai ce ita ma daga wajen take ba. Ko kaɗan yadda take a cikurkuɗen nan, in ban da farar fatarta, babu abin da zai yi kyawun gani. Sai da ya kama shi ya shigar da shi mota, ya kwantar da shi a baya, sannan ya juyo ya kalle ta ya ce ina za ki je? Ta faɗa masa sunan unguwar. Mu je in aje ki. Ya kuma faɗa yana buɗe motar ya shiga. Ita ma ta buɗe gaban ta shiga. Har ƙofar gida ya aje ta kafin ya juya ya tafi. Tana tura gidan za ta buɗe ta ji shi a buɗe. Gabanta ya faɗi sosai. Kenan bata ma san gidan bai rufe ba sanda ta rufe? Da ta duba ga kuban nan kuwa alamun an saka, sai dai bata shiga ba. Ta shiga ta gyara, sannan ta rufe a hankali. Ta shiga gidan saɗaf-saɗaf, ta shiga ɗakin nasa ta turo. Farha ta gani kwance ta cure waje ɗaya kamar mai jin sanyi. Rigar jikinta ko ba a faɗa ba ta san mai tsada ce, pink. Da alamun umbrella ce kamar yadda ta baje a gadon. Bakin gadon ta zauna, ta tattaro rigar da ta baje ta naɗe. Sai da ta ga har takalman ƙafarta ma bata cire ba, farare masu tsini sosai. Ta kama ƙafa za ta cire mata takalma, da sauri Farha ta razana ta ɗago. Sai ta kalli Laila sannan ta koma ta ƙudindine fuskarta. Laila ta zare takalman duk biyun ta ɗauko bargo ta lulluɓe ta, ta kashe fitilar ɗakin sannan ta kwanta bayan Farhan ta rufe ido. Farha ta ji kwanciyar Laila a bayanta, a hankali ta yi ajiyar zuciya, sai kuma ta ji tausayin Lailan ya kama ta, don ta san Lailan zuciyarta cike take da damuwa da tarin tambayoyi. Ko ba a faɗa mata ba ta san ita ta je nema a cikin wannan tsohon daren. Ita kanta da ta san za ta haɗu da wannan tsautsayin da bata fara fita ba. Bayan ta fita daga gida kai tsaye wajen mai makeup ta dosa. Ba ta yi wani jira sosai ba aka gama amarya da ta tara ana yi wa sannan aka fara mata. Ta yi kyau, ta san ta yi kyau. Ba ta taɓa kwalliya ba, don haka ta fito mata fes, kuma dukkan fuskarta da bata taɓa lura tana da shi ba an fito mata da shi tsaf. Rigar da ta sa pink ce, ba ita kaɗai ta burge ba, har mai makeup ɗin sai da ta yi magana. Da haka ne suka yi ta caskaɗa mata hotuna da bidiyo ba ji ba gani, kamar yadda ta buƙata a mabambantan wurare a cikin studiyon. Daga nan kuma kai tsaye wajen ta nufa. Ana fara shiga wata kwana ta buƙaci mai adaidaitan ya ajiye ta a nan, don kar su ƙarasa a ga ta sako a napep. Da ta sani ai da ta roƙi Bila ta sa direban ta ya kawo ta. Duk wannan kyawun bai dace a ga ta fito a napep ba. Shi yasa ta yanke shawarar ta sauka a nan, gara ta ƙarasa da ƙafa, tunda ta yi mata kwatancen layukan da za ta shiga har daidai inda ake buƙata. A hankali take tafiya tana kallon ƙafarta cikin farin takalminta masu tsini. Ƙauri-ƙaurin da ta ji kusa da ita ya sa ta ɗago kanta da kyau tana ɗan rufe hanci. Kamar an jeho su ta gansa a tsaye a gabanta. Su biyu ne maza, kallo ɗaya za ka yi musu kasan ba mutanen kirki ba ne. Da ƙaton bakinsu baƙin ƙirin, idanunsu jajawur. Gabanta ya faɗi, ta ja da baya da sauri. Ke don uwarki mu za ki toshe wa hanci? Ɗayan ya faɗa yana nuna ta da guntuwar taba hannunsa a cikin muryarsa mara daɗi. Kakkaɓe ta kawai mu ware, ɗayan ya faɗa yana wani lauya wuya gefe.
Da sauri ta juya, gabanta na ci gaba da faɗuwa, don ta koma da baya. Amma shakar da ya mata ta baya jawo ta tana kusan faɗuwa, ya sa ta fara duk addu'a da ta zo bakinta. A lokacin kuma wayarta ta yi ƙara, da sauri ta ɗauka. Ba ta ji sosai ba saboda yanayin wajen. Bizge wayar da suka yi sa ta kwala Laila kiran neman taimako, don kawai ta sadaka za su ƙwace mata waya ne. Wanda ya ƙwace waya ya katse kiran. Sannan bayan wani kiran ya shigo, ya kalli wayar, ya sheƙe da dariya yana nuno mata. "Karɓi!" Tana zuwa karɓa, ya janye wayar yana dariya, ya wulla wa ɗayan. Shi kuma ya ce, "Ya ci kai ne kawai, karɓo wayarki." Ta kuma taka ta karɓo ɗin, shi kuma ya wulla wa ɗayan yana dariya. Haka suka dinga yi mata wasa da hankali, ga kiran sai shigowa yake, wani na bin wani. Da ta gaji ga bakin ciki ya ishe ta, sai kawai ta kuma juya da nufin ta bar musu wayar kawai ta tafi. Duk da Allah ya gani tana matuƙar ƙaunar wayarta. Suka kuma danƙo ta. Janta suke tana ihu, har zuwa wani bango da aka fara gini aka watsar. Sai wari wajen yake da zarni. Suka tasa ta a gaba suna ƙare mata zagin da bata san dalilinsa ba, kafin suka yi alƙawarin kakkaɓe ta bayan sun yi mankas a cewarsu. Kalmar kakkaɓewa da ta kasa fahimta, don haka ta dasa kuka har da majina. Babban tashin hankalinta yadda babu kafar mutane a wajen, balle ta yi ihun da za a zo a taimaka mata. Tunda ta gwada ihu ɗaya, suka wanke kyakkyawar fuskarta da ta sha makeup da mari. Da hasken waya suka haska wajen. A gabanta suka zauna suka gama duk wani zuƙe-zuƙensu. Hankalinta bai tashi ba sai da ta ji ɗayan yana faɗa ɗayan, "Dira mata kawai, zan tare daga waje." Da sauri ta miƙe, yana binta tana yin baya, in ya danƙo ta ya wanka mata mari. Ta kuma dabar cewa hankalinta in ya dubu to ya tashi a lokacin. A lokacin ta tabbatar har addu'a shiga kewaye da ba damunta ta yi ba a da, yanzu ta karanto ta. Hayaniya suka jiyo a wajen kangon kamar ana guje-guje, sai kuma suka jiyo jiniyar motar 'yan sanda. Wataƙila sun san irin yanayin ko sun saba da shi. Don haka cikin tsoro ta ga ya ja da baya ya kama katanga ya dire a guje. Tana kuka tana ajiyar zuciya, ko daga kafarta ta kasa yi. Tana tsaye a wajen ta ji an dalle mata fuska da haske. Ta sa hannu ta kare, sai kuma aka karkata da hasken. "Ke me kike yi a nan?" Ta yi shiru tana ci gaba da kukanta. Ko fahimta halin da take ciki suka yi oho. Ita dai sun ce ta fito a kai ta gida. Da ta fito kuma ta gansu da yawa, wasu da bindiga. Sai ta yanke jami'an tsaro ne. Duk da ba za ta tantance waɗanne kala ba ne. Kawai ta shiga motar da aka nuna mata ne bayan da ta faɗi unguwarsu. Suna tafiya ɗaya daga cikinsu ya miƙo mata waya. "Ke kika yadda wayarki a wajen?" Ta kalla ta ga tata ce. Wataƙila wajen gudu ta yi wurgi da ita. Ta karɓa. "In an ce ‘yan mata ku zauna a gidajen iyayenku ku kula da kanku, sai ku ce ba haka ba. Yanzu haka nan daga wajen fati kike ko?" Wani na kusa da ita ya ƙare faɗan da ya faro da tambayar ta. Ta yi banza da shi, shi kuma ya ci gaba da faɗansa. Daga ƙarshe kuma ya koma yi mata nasiha har aka zo ƙofar gidansu. "Ya sunanki?" "Farha." Ta faɗi a gaggauce tana fita, sannan ta juyo ta ce, "Na gode." Ta juya ta tafi. Ta yi mamakin yadda ta ji gidan a buɗe. Ta san babu yadda za a yi Abba ya manta bai rufe gida ba, don haka ta lallaɓa ta shiga. Sannan ta ji tashin motarsa sun bar wajen. Fitilar ɗakinsa da ta gani a kunne, ta gane Laila ba ta yi bacci ba kenan, tana zaman jiranta. Ita kan yanzu ba ta da amsa bata. A firgice take ma har lokacin. Kuma duk da halin da take ciki, bai hana ta jin wani tashin hankali ganin babu Laila ba. Kenan fita ta yi neman ta? Ba ta ko cire takalman kafarta ba ta faɗa kan gado ta ci gaba da rizgar kuka. Kukan tsoro da firgicin da ta shiga, da kuma kukan fargaba kan wani abu ya samu Laila a wannan daren. Tana cikin kukan ne wayarta ta yi ƙara, ta ɗauka ta shaida mata da ta dawo, ta katse, sannan wani nauyi ya yaye a zuciyarta. A haka bacci ya fara fusgarta, dan bata ma san shigowar Lailan ba, sai da ta ji an taɓa kafaɗarta ta razana ta tashi. Sai ta ga Laila, ta yi ajiyar zuciya ta koma ta kwanta. Dan tana jira Laila ta tambaye ta me ya faru, sai ta ji shiru, sai ma kwanciya da ta ji ta yi a bayanta. A haka duk suka yi bacci, bayan Umma ta buga musu ƙofa da asuba da za su makara ne, suna yin sallah kuma duk suka koma baccin. Lokacin da Farha ta tashi, 11 ta wuce, da haka bata ga Laila ba, ta wuce aiki. Wata irin yunwa take ji sosai, duk da haka wanka ta fara yi sannan ta fito tsakar gida. Umma da ta gama markaɗen kayan miya da aka kawo na kuɗi, ta kalle ta fuska ta cike da damuwa. "Sannu, ya jikin? Laila ta ce baki da lafiya. Ai da tun ɗazu kika tashi har da kin je asibiti kin dawo, gashi rana ta take yanzu." "Na ji sauƙi ai Umma, ba sai na je ba." "Allah ya ƙara afuwa."
In dai kin ji jikin naki babu daɗi, ki magana. Ai mutum ba zai zauna da ciwo ba. Akwai kunun tsamiya mai zafi da na ajiye miki. Bari in kawo miki ki sha kafin in samar miki abin da zaki ci kafin a sauke abincin rana. Kai kawai ta gyaɗa ta koma ɗaki ta zauna. Ba a jima ba Umma ta shigo da kofin kunu da plate. Sai da ta aje ta ga fanke ne manya sun yi jar suya gwanin kyau. Umma, ina muka samu fanke da ranan nan? Ta ɗanyi dariya. Laila ce fa ta yi shi kafin ta tafi. Wai za ta ci a can, sai ta ajiye miki naki. Sai kuma ta ɗan jirkita daga fitar da za ta yi, ta jiyo. Wai ni duk sai na ga kamar ita ma ba ta da lafiyar. Ko akwai abin da ke damunta ne? Da sauri Farha ta girgiza kai tana yaƙe. Ƙilan dai ciwon kan da ta kwana da shi ne, amma kuma da ta tashi ta ce babu shi. Umma ta jinjina kai cikin damuwa, ta ce to Allah ya sawwaƙa. Ta fita. Farha ta saki ajiyar zuciya. Dan ta takura, ji take kamar Umma za ta gano abin da ya faru. Kamar ma a bayyane yake akan goshinta take ji, da haka duk ta kasa nutsuwa har sai da Umman ta fita. Ta mai da dubanta ga fanken ta yi murmushi. Ta san dan ita Laila ta yi shi saboda ta san tana son fanke. Lokacin da suke sakandare kuɗinta a fanke yake ƙarewa idan aka fita break. Ta ci sosai, ta sha kunun, dan da duk abin da take so ne. Bayan ta gama ta kai kayan kicin, ta tsaya ta yanka alayyahun da ta ga Umman ta ajiye. Tana cikin yi ne Umman ta shigo kicin ɗin. Tsaye ta yi da mamaki tana kallon ta. Ita dai ta san ko cewa aka yi Farha ta yi kaza, sai ran mutum ya kusa ɓaci kafin a yi abin nan. Balle a ce ba ta jin daɗin jikinta a yanda take langabewa lambo. Har ta yi sati da gama jinya Farha na lankwashe don gujewa aiki. Ita ce a nan tsugune tana yanka alayyahu. In kin gama ki tashi ki je ki zauna ki huta, tunda ba daɗi kike ji ba. Zan ƙarasa aiki na. Ta faɗa tana wucewa wajen tukunyar tuwonta da za ta tuƙa na shinkafa. Tana gama ta dawo ɗaki, ta ɗauki wayarta da ke kan gado ta kunna. Message kuwa suka riƙa shigowa ta ko'ina. Instagram ta shiga, a nan ta fara cin karo da hotunan FJ da suka yi jiya a wajen GHC. Wasu da an yi editing na short videos masu kyau. Kwalla ta ji ta cika mata idanu. Da yanzu ita ma za ta tsinci wasu hotunan nata tare da shi. Da yanzu sunanta ya fara zagaye midiya ita ma. Da yanzu ta ƙara tara followers kuma. Ta juya ta kalli rigar da ta saka jiya. Ta kalli takalma, ta tuno irin kyan da ta yi a jiya. Sannan ta matsa gaban madubi ta kalli kanta da kayan jikinta. Ta girgiza kai. Ba haka ya kamata ta zama ba. Yadda ta ganta a jiya, haka ya kamata a ce take. Farhan jiya ita ce asalin Farha da take son zama, ba wannan ta tsaye ba.
Ya hura iska daga bakinsa cikin gajiyawa yana ɗora hannayensa duka biyu a ƙugu. Zuwansa na biyu kenan wajen da aka GHC, yana son a bashi damar da zai duba CCTV kamera ɗinsu, amma sun hana. Duk roƙo da magiya da kuma bala'in da ya musu ba su ma bari ya shiga control room ɗin da zai gani ba. A gefe ɗaya kuma Fahad da ya ƙi yarda Daddy ya fito da shi, duk da har lokacin Daddyn bai je wajen shi ba, bai kuma tambayi kowa ba a yadda Aira ke faɗa masa. Kuma ya san har da yadda Fahad ɗin ke jaddada baya son taimakon shi ne. Bai so haka ba, don Fahad yana jan lamarin da nisa ne, wanda zai sa topic ɗin ya zama abin yi a gari ya ƙi mutuwa. Abin da yake gudu kuma kenan. A gefe ɗaya kuma ga Oga Lukman sai kiransa yake yana masa faɗa akan ya koma meye zai yi handling ɗin scandal ɗin tun wuri. To ya Fahad yake son yayi ne? Shi ya so Daddy ya shiga cikin lamarin saboda yana shiga komai zai wuce. Amma ta wurin kan Fahad ya hana. Don haka ba shi da wani zaɓi da ya wuce gano gaskiyar lamarin ko ta wani hali ne. Da yadda suka yi baran-baran da ma'aikatan wajen jiya bai hana shi dawowa yau ba. Sai dai yau ɗin ya san dole ne a bari ya shiga koma ina ne a ciki ya ga abin da ya faru a ranar. Dalili kuwa taimakon Oga Lukman ne da ya matsa mishi akan ya mishi hanyar da za su shawo kan matsala. Shi kuma ya kira wanda yake ganin dole a yi yadda ya ce yi magana. Don haka ne yau kai tsaye ya shiga kuma ba gardama aka nuna masa. Ya bi abin tun daga sanda aka fara decorating ɗin wajen yana kallo har zuwa lokacin da Fahad ya bar wajen. Amma bai ga wani abu da zai zarga ba. Ya maimaita kusan uku. Matsalar da ya fuskanta kawai yadda wani lokacin sai bidiyon ya kamar zai ɗauke haka ko ya ɗan duhu. Da ya complain kuma suka shaida masa matsala ce aka samu. Abin da suke ƙoƙarin gyara kenan, shi yasa tun farko ba su bar shi ba. Amma ya san magana ba ta kamawa ba ce. Akwai dai yadda aka yi. Balle da ya buƙaci a nuna masa na kamarar waje, suka ce wai ta lalace don haka babu. Dole ya masa sallama ya fito. A wajen ne ya rasa me zai yi, kuma ya daɗe a tsaye kafin hankalinsa ya tafi kan yarinyar da ya gani a tsaye da FJ ɗin. Bai san ta ba, bai taɓa ganin ta ba. Da sauri ya saki hannunsa ya koma wajen. Da mamaki suka bi shi da kallo. Abu ɗaya zan kuma duba, ya faɗa.
Ba su yi gardama ba suka koma suka kunna masa bidiyon. Hoton yarinya ya ɗauka sannan ya masa sallama ya fito. Wataƙila ya samu wani abu a wajenta. Ita kaɗai ta ba FJ abu a wajen. Daga kanta kuma ya fito. Don haka ya ɗiga ayar tambaya a kanta. Sai ya nemo ta ko ma a ina take. Daga nan wajen lauyan FJ ya nufa don ya sanar masa. Fahad. Yau kwanansa 2 kuma kullum sai mami ta zo, amma bai taɓa yarda ta gan shi ba. Ba wai don baya son ganin ta kwata-kwata ba. Bai son yi mata gardama akan abin da ya shafi daɗi ne, akan wannan kes ɗin. Da haka ya zaɓi kar ya ganta ɗin kawai. Aira ma kullum za ta zo sau 2 ta kawo masa abinci, kuma sai ta tabbatar ya ci take tafiya. Jahid kuwa ko sau ɗaya bai ga ƙeyarsa ba, bai kuma damu ba, tunda ba wai suna shiri ba ne da juna. Ammi ta yi dukkanin faɗanta akan hakan ta gaji. Dadi ko dama ya san ko kashe shi za a yi ba zuwa zai yi ba. Dan bayan da Aira ta tafi ya kife kansa a gwiwa kamar yadda ya saba zama ko da yaushe. Ƙara buɗe wajen ta sa ya ɗago kai. Alamar ya fito aka yi masa. Ba a ce baƙo ba ne, da haka ya san ba baƙon ba ne. Yana zuwa ya ga lauyansa. An samu wani abu? Kai ya gyaɗa masa, insha Allah, zauna. Sannan ya zauna. Dan inda wata magana ce ta fatar baki shi ya gaji da ita. Hoton da Khalid ya tura masa ya dubo ya miƙa masa wayar. Fara ya karɓa yana gane yarinya, da haka ya miƙa masa wayar. Me ka sani a kanta? Fada ya girgiza kai. Babu, a ranar muka haɗu. Kuma ita kaɗai ta baka abin sha daga nan ka fito? Ya gyaɗa kai. Ina kake ganin za mu same ta? Akwai tambayoyin da ya kamata ta amsa. Ya ɗaga kafaɗu. Ranar na fara ganin ta gaskiya. Sai kuma ya ɗan yi shiru yana tunani kafin ya ce wa samu hoton. Khalid ya amsa. Zai nemo ta, ka jira zai nemo ta ba jimawa. Ya faɗi yana murmushin da tunda ya shigo wajen bai yi ba. Daga haka ya tashi ya koma wajen da yake rufe ya dasa zama.
To ga dukkan alamu dai burin FJ zai cika na cewar ba zai fita daga gurin nan ba har sai an kawo waɗanda suka mai wannan abin. Tun da gano yarinyar nan daidai yake da fitowar gaskiya abin da ya faru. Ku ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.